Kin fi kowa ado, Sayyida Fadima, gaida ke 'yar Rasulu, kya gama lafiya. Duk rigima da ake kan wa ake yi? To ita ma ba ta cikin Ahlul Baiti, mun yadda. An zauna lafiya ko ba a zauna ba? Dan Shi'a ya ce a'a, ba haka ba ne, ita tana cikin Ahlul Baiti. Muka ce tana cikin Ahlul Baiti, to ai an kumun rijisa aka ce. Sai ce eh, ai mutane ba su gane ba ne, ita Fadima kamar namiji ce dan ba ta haila. To da ba ta haila kaga ta zama kamar namiji, shi yasa ita tana cikin an kumun rijisa ɗin nan, wannan kum ɗin tana ciki. Muka ce ba matsala, Fadima namiji ce, mun amince. Kuma ta ɗaura aure da Sayyidina Aliyu, Sayyidina Aliyu ya auri namiji, namiji ya auri namiji. Kai, ai shi ya
Duk wanda yake fahimtar yaren Larabci ko yaya ne, kuma yake karanta Alkur'ani mai girma, cikin sauƙi zai fahimci babu mai faɗar irin waɗannan maganganu da wannan halittar ya faɗa face cikakken baƙin jahili, jahilin ma murakkabi tammi, ko mutumin da yake ya samu matsalar ƙwaƙwalwa, ko ma'abocin son zuciya, ko kuma dai mutum wanda yake so ya izgili ga addinin Allah subhanahu wata'ala da bayin Allah. Amma in ba haka ba, a ƙoƙarin wannan mutumi na tabbatar da cewa ai matan manzon Allah su ake nufi da ayan nan ta ayatul tadhir, inna ma yuridu Allahu li yudhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tadhira, yana ƙoƙarin cewa ai matan manzon Allah ake nufi da Ahlal baiti a wannan aya, Sayyida Fadima kuma ba ta cikin wannan aya. Yana ƙoƙarin kore Sayyida Fadima ba ta cikin ayat tadhir, sai yake nuna ai Sayyida Fadima an yi amfani da an kuma rijisa, an yi amfani da an kuma rijisa. An kun kuma a Larabci ana magana ne da maza ba mata ba, da haka Sayyida Fadima ba ta cikin wannan magana. Wanda duk wanda yake fahimtar Larabci ya san wannan magana cike take da jahilci da toshewar basira da rashin fahimtar menene ma Arabiya. Domin kuwa duk mai karanta Alkur'ani ya san cewa akwai wani usulubi a Larabci wanda shahararre ne, akwai a yaren Laraba abin da ake ce masa at-taghlib, akwai abin da ake ce masa at-taghlib, rinjayarwa a magana. Da haka ankum, in an ce ankum, hakan baya nuna cewa mata ba za su iya shiga cikin ankum ba, ko mace ba za ta iya shiga lafazin ankum da ake amfani da shi ga maza ba. Domin kuwa a yaren Larabci akwai abin da ake kira da at-taghlib, akwai shi a yaren Larabawa, akwai shi a cikin Alkur'ani, abu ne sananne. In ana magana a Larabci ana iya amfani da lafazin maza a shigar da mace saboda abin da ake ce masa at-taghlib, rinjayarwa. Kuma ko a magana hatta a tamu ta Hausawa akwai ana irin haka. Wani sa'in zaka ce ku, kuma akwai mace a ciki, kana a cikin wanda kake magana da su. Ko sallama misali, ka ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, kai sallama ga maza kuma akwai mace a gurin, ka haɗa da ita kai sallama. Abu ne wanda yake sananne, abu ne wanda yake sananne. Wannan mutumin in zai shiga makabarta, shin baya karanta assalamu alaikum ahla diyar min almu'minina wal muslimin wa inna insha Allahu bikum lahiqun nas'alullaha lana wa lakum al'afiya? Shin baya karanta wannan addu'a ta shiga makabarta ne? Assalamu alaikum, in za a shiga makabarta ake cewa assalamu alaikum, tare da kum ta maza ce, kuma kowa ya san akwai mata a cikin makabarta waɗanda suke matattu, amma kuma ake ce musu assalamu alaikum ahli diyar min almu'minin wal muslimin wa inna insha Allahu ta'ala bikum, bikum a ce musu bikum lahiqun, ba a cewa bikum wa bikunna, sai dai a ce bikum, a hada da mazan da suke makabartan matattu da mata, a ce bikum lahiqun, nas'alullah lana wa lakum al'afiya. Wa lakum, wa lakum ake cewa a Larabci in za a shiga makabarta. Ko ba wanda zai ce ba kuskure ne wannan, domin abu ne sananne, hatta a cikin Alkur'ani akwai wannan salo, hatta a magana ta Laraba akwai wannan salo, a waƙoƙin Laraba, hatta a Hausa ma akwai, hatta a Hausa akwai. Tare da cewa akwai mata in za a shiga makabarta a cikin matattun da za a ziyarta, amma kuma ake cewa assalamu alaikum. Wannan bai mai da wannan macen ta zama ta koma namiji ba, wannan bai mai da ta zama ta koma namiji ba. Haka a cikin Alkur'ani ayoyi da yawa sun zo da wannan salo, sun zo da wannan salo na taglibi. Abu ne sananne ga duk wanda yake karanta Alkur'ani, ko ya yake fahimtar Larabci zai fahimci haka. Kamar yadda zo a cikin kissan na a cikin Suratu Hud, lokacin da mala'iku manzannin Allah suka zo suna isar da saƙo ga Annabi Ibrahim, suka sanar da mata Annabi Ibrahim saboda rashin haihuwa da Allah ya jarrabe su na wannan tsawon lokaci, suka yi mata bishara cewa za ta samu ciki da Ishaq da Ismail. Har ta mamaki a lokacin. A ƙarshe ne suka ce mata qalu, haka suka ce mata qalu ata'ajabina min amrillahi rahmatullahi alaikum ahlal bait.
Kika ce kina mamaki ne ga al'amarin Ubangiji, ya ce zai baki ɗa saboda kin girma baki haihu ba, mijinki ya girma ba kwa haihuwa, kina mamaki da al'amarin Allah. Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum Ahlul Bait, rahama Allah da albarkunsa alaikum, tare da mace ce suke magana da ita, kuma sai suka ce mata alaikum, alaikum, saboda a game da shi Annabi Ibrahim din da zuri'arsa da za a haifa ga baki ɗaya iyalan wannan gida. Sai aka yi amfani da lafazin alaikum saboda taglibi, maza sun fi yawa a iyalan gidan, sun rinjayi mace. Amma in ba wawa ba zai karanta inna ma yuridu Allahu li yudhiba ankum rijsa ya ce ankum, Sayyida Fatima ba ta ciki saboda ita mace ce. Sai dai in bai je makaranta, bai fahimci larabci ba, ko kuma son zuciya. Gashi Alqur'ani, rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal baiti, cikin Suratu Hud aya ta 73, tare da cewa da mace ake magana, amma saboda ai taglibin a shigar da maza sai aka ce alaikum, ba a ce rahmatullahi alaiki ba ko alaikunna, ba a faɗa ka ba. Ayoyi da yawa a cikin Alqur'ani, kamar faɗin Allah wa kanat min alqanitina a cikin Suratul Tahrim, bai ce wa kanat min alqanitati ba, duk da mace ce, amma sai aka yi amfani da qanitina. Alqanituna jam'i na muzakkar salim na qanitu, amma Allah bai ce wa kanat min alqanitati ba, sai ce wa kanat min alqanitina lokacin da ake magana Sayyida Maryam. Haka faɗin Allah warka'i ma'ar raki'ina, warka'i ma'ar raki'ina ga Sayyida Maryam cikin Surat Ali Imran aya ta 43. Allah ce ki yi ruku'i, ki gaida Allah, ki yi ruku'i, ki sujjada gaida Allah. Bai ce ma'ar raki'ati ba mata, a'a, sai ce ma'ar raki'ina da maza saboda taglibi. Wastaghfiri li dhanbiki innaki kunti min al-khati'ina, lokacin mas'alar Zulaikha da Annabi Yusuf, Yusuf a'rid an hada. Sai kuma Allah ce wastaghfiri, Allah ce ki nemi gafara ubangijinki, ke mace, wastaghfiri, ki nemi gafara ubangijinki na daga zunubin da kika aikata. Innaki, lalle ke ɗin nan, innaki, ke ɗin nan, kunti, kin kasance ke ɗin nan, minal khadi'ina, daga cikin masu kuskure. A nan kuma sai Allah bai ce minal khadi'ati ba, sai ce minal khadi'ina, kin kasance daga cikin masu kuskure. To za a samu wani wawa ya ce me yasa aka ce innaki kunti minal khadi'ina bayan khadi'una maza ne, jam'in maza ne ba jam'in mata ba? Sai a ce akwai abin da ake ce mai taglibi a larabci, saboda a rinjayar da maza, lafazin na maza ne sai a shigar da mace a ciki. Ba wai ana nufin yanzu an maida Sayyida Zainab a Sayyida Maryam, ko an maida mata Annabi Ibrahim, ko an maida a wanda ake maka Sayyida Maryam, ko an maida ita namiji ba. A'a, san baya lazimta haka. Haka salon maganar larabci yake yi. A'a, Hausa ma aka ce ku, za a iya nufin ku iya maza, sannan a nufi ku mata, ko ku maza da mace guda ɗaya a ciki. Menene matsala a ciki? Menene matsala a ciki? Wa ka haka lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala fa anjaynahu wa ahlihi illa imra'atu kanat min al-ghabirina, Allah bai ce menene kanat min al-ghabirati ba. Misalai da yawa a cikin Alqur'ani. Shi sa nace duk wanda yake karanta Alqur'ani kuma yake fahimtar yaren larabci da waƙoƙi na Larabawa da magana ta Larabawa ya san wannan ba bakon abu ba ne ba. Da Allah ya ce liyudhiba ankum rijsa, ya tafi da dauda da najasa ta kazanta ta zunubai gare ku, ya ku iyalan wannan gida, Sayyida Fadima tana ciki. Amma wannan halitta sai ce ai Sayyida Fadima ba ta ciki saboda an ce ankum. Abin mamaki, abin mamaki, waye zai faɗi wannan magana? Sai wanda baya fahimta Alqur'ani ko baya fahimtar larabci ko mutum mai son zuciya. Sayyida Fadima tana cikin wannan aya, amma an yi usulubin taglibi, rinjayarwa, abu ne sananne a larabci, rinjayarwa, saboda mazan da suke cikin magana sun fi macen yawa, ita kaɗai ce, su ko maza huɗu ne. Sai a ce to an kum, sai a shigar da mace ɗaya. Abu ne wanda yake sananne a larabci, taglibi. Misali a ce alƙamarani, wata biyu, wata ɗaya ne a sama, sai a ce alƙamarani. An ce alƙamarani a larabci ana nufin ai rana da wata, ko a ce ashamsani, shams ɗaya ce a sama, rana ɗaya ce, amma sai a ce ashamsani saboda taglibi. Abu ne sananne ga duk wanda yake ya san larabci, ya san ko yaya mutum ya san larabci ya san wannan al'amari. Amma wannan halitta ya fito saboda kawai istihza'i ga 'yan Shi'a, ya soki Sayyida Fatima salamullahi alaiha, ya nuna ma ba ta cikin wannan aya mai albarka, matan manzon Allah kaɗai su ne a cikin ayar. Sai ya ce ai Sayyida Fatima ba ta ciki.
Kuma wani ɗan Shi'a ne ya faɗi wannan gurungun ɗuman magana jahilcin? Wai ɗan Shi'a ya ce Sayyida Fatima ba ta haila, saboda haka aka shigar da ita a wannan aya. Wani ɗan Shi'a ne ya faɗa saboda tsabar ƙarya da sharri? Kai dai kawai ka ɓata ɗan Shi'a, kawai 'yan Shi'a ƙarya. Kuma a ɗauka, wallahi wannan dalili ne ma a kansa, ba dalili gare shi ba. Domin in ya ce da ya ce ya yarda Sayyida Fatima ai ba ta cikin ayar matan, to ai inda ya ce Sayyida Fatima ba ta cikin ayar saboda an ce ankum, matan Annabi da yake ƙoƙarin shigarwa ayar ma ba zai yi su shiga ba, saboda su ma mata ne, su ma mata ne. Ai Allah ankum ya ce, bai ce an kunna ba. Tare da cewa tun daga siyaƙin ayoyin, ya nisa annabi lastunna, lastunna, Allah ya ce lastunna ka ahadin minan nisa'i littaqaitunna wa qarna fi biyutikunna, yana ta magana kunna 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 mata. Amma da ya zo sai ce ƙarshen aya sai ce inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum rijsa ahlal bait. Kenan ba da matan Annabi ake magana ba. Wannan hujja ce a kanka ba gare ka ba. Da haka wannan ayan magana da ka kawo cewa ankum da aka kawo, da Allah ya canza salon magana, yana ta kunna kunna kunna, yana magana da mata, amma da ya zo shigar da magana akan iyalan manzon Allah, waɗannan ahlul kisa'i biyar, kawai sai Allah ya ce inna ma yuridu Allah li yudhhiba ankum, sai juya ya yi amfani da salon maza, saboda yanzu za a shigar da maza magana, kuma mace guda ɗaya ce, shine taglibi. Da haka wannan hujja ce akan ka ba gare ka ba. Ba zai ma yi a shigar da wannan dalili ne da yake nuna ba zai yi a shigar da matan Annabi ba, saboda matan Annabi su tara ne ake magana da su a wannan lokacin. To ta yaya za a yi maza huɗu a ɗauko mata tara kuma a yi taglibi da maza? Da maza, mazan da aka rinjaye aka fi yawa, ai ba za a yi taglibi da su ba. Wanda ya fi yawa shi ake taglibi da shi, wanda ya fi yawa shi za a yi taglibi da shi. Tara da huɗu, ta yaya za a rinjayar da huɗu akan tara? A'a, sai dai a rinjayar da tara akan huɗu. Da a ce maza huɗu mata guda guda tara, sai a ce an kunna rijisa, amma sai Allah ce an kuma rijisa, dan a nuna ma ana magana ne da mata huɗu da mace guda ɗaya, taglibi kenan. Ala ayyati hal, waɗannan maganganun da ya faɗa maganganu ne na jahilci da toshewar basira. Shi dai ya za a iya ɓata 'yan Shi'a ta kowace hanya, ya musu shari. Wani ɗan Shi'a ne ya faɗi ma wannan magana gurungun ɗuma? Wani ɗan Shi'a ne ya faɗa? Saboda ka kore Sayyida Fatima daga cikin wannan aya mai albarka, ka ce iya matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ka faɗi abin da ya saba salo na Alqur'ani, ya saba wa Alqur'ani, ya saba maganar Larabawa, har magana Hausawa ma ya saba wa, ya saba yadda hatta Hausawa suke magana. Abubuwa da ya faɗa a wannan bidiyo, mafi muni ma shine izgilin da yake yi ga halarar Sayyida Fatima salamullahi alaiha.
Gaida ke 'yar Rasulu, kya gama lafiya.
Irin wannan izgili, irin wannan izgili, Allahu akbar. Dama babu wanda yake yin izgili ga bayin Allah na gari, salihan bayin Allah, waliyan bayin Allah irin Sayyida Fatima salamullahi alaiha, in ba kafirai ba da mushrikai da munafikai. Wannan ɗabi'a ce ta masu izgili ga addinin Allah, ga bayin Allah zababbu. Ɗabi'a ce ta munafikai da mushrikai da kuma waɗanda suka kasance ba sa ƙaunar gaskiya. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.